Ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ta Jihar Kano ta nemi goyon bayan gwamnatin jihar Kano akan gudunmawar da take bayarwa wajen tabbatar da tsaro a unguwannin jihar Kano. Hakan ya biyo bayan wata ziyara ta musamman da uwar ƙungiyar ta kai wa darakta mai kula da ayyuka na musamman a jihar Kano, ABM Ibrahim Umar mai ritaya, ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Garba mai ritaya da kuma shugaban ƙungiyar Alhaji Sunusi Balarabe. Da yake gabatar da makasudin ziyarar, tsohon shugaban riko na ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, Honorable Bashir Babacilla, ya ce ƙungiyar ta daɗe tana ba da gudunmawa wajen magance matsalolin tsaro a unguwannin Kano da kewaye, sai dai gwamnatin jihar Kano bata san da ƙungiyar ba balle ta duba yiwuwar tallafa mata. Sannan ya lissafo wasu daga cikin matsalolin da ƙungiyar take fuskanta, musamman ma matsalar kuɗin gudanarwa, kayan aiki, ofishin uwar ƙungiyar da kuma motar hawa domin gudanar da aikace-aikacen su, inda ya ce mazauna unguwanni ba sa jure bayar da kuɗi domin gudanar da wasu aikace-aikacen da suke tasowa. Sannan ya ƙara da cewar
To wannan ƙungiya ta mu, idan mun tashi za mu je sensitization, sai dai zaman cewa lokacin mun je a motar hawa ko kuma motocin mu an ɗauka haka, za ga cewa motocin da ana da ƙarancin su. Amma akwai mota da ke zirga-zirga, wannan shi kansa kan ƙara nuna ƙarfin ƙungiya ne. Sannan abu na gaba, akwai ita kanta headquarter ƙungiyar mu. Za ga ita kanta headquarter ƙungiyar namu a nan ƙofar Nasarawa take, ofishin mai unguwar ƙofar Nasarawa. A nan muke zama muke meeting na jiha. Har yanzu ba mu da wata sakatariya ko wani ofis na dindindin wanda ke cana wannan ƙungiya ne. Amma dai for long haka muke ta abubuwan mu. Wani lokacin ma a masallaci muke taron dukan mu, wani lokacin a sauran wani gida, wani lokacin a wani kango haka, wani lokacin a wani ofis na mai unguwar ƙofar Nasarawa. Sannan abu na ƙarshe shine na shida, wanda dukkanin wajen ranar ɗin wayannan abubuwan akwai buƙatar a dinga samun tallafi, tunda mun san abubuwa suna da yawa kan gwamnati. Idan muka je gwamnati ba da allowances ga kowane ɗan ƙungiya, muna da yawa jingim, kuma abu ne wanda zai zama cewa da wahala matuƙa ƙwarai da gaske. Amma dai muna da sha'awa, muna kira ga babban wannan ofis naka da a taimaka wa irin wayannan ƙungiyoyi namu a ɓangarori daban-daban, domin ganin cewar da kowane lokaci irin wannan a wata-wata an samar da wani yanayi wanda wayannan ƙungiyoyin za a riƙa ɗan ba su saboda gudanar da al'amuransu. Babban ƙalubale da muke samu, za ga cewar an zo an shiga ana operation da daddare, an ci karo da ɓata gari. Akwai, ban sani ba, amma za mu kawo maka irin samfur ka gani irin ibtila'i da ya samu membobin wajen irin wannan sintiri da suke. Wallahi a ƙofar Nasarawa akwai wanda aka burkuma masa itaka tun daga gadon bayan sa ya ci kullo kirjinsa. Amma wani ikon Allah, saboda aikin Allah ne, wallahi bai mutu ba. Akwai a Goron Dutse akwai wanda aka bare kansa, aka bare yana kwance, aka zo aka biya aka bare. In ka gani ba za ka ci ya rayu ba, amma Allah ya raya shi. To da yawa akwai irin wani ibtila'i, za ga wani an sare ma hannu. Akwai ma nan recently nan ya kaza wanda aka sare wa hannu ba jimawa. Saboda haka duk irin wannan ibtila'in sai ka cewa idan ya faru, to ƙungiya kuma ba ta da za ta yi. Za ga wata ƙungiyar ₦10,000 aka nema ba mai iya tallafa unguwar. To amma akwai irin wannan abubuwan da za a ga wannan ƙungiyar zai taimaka mana wajen idan an sami irin wannan ibtila'in a dinga zuwa asibitoci ana treat din mutane. To idan ana sare mutanen mu ba a yi musu wannan gata wajen tallafa musu, sai kuma ana jin yawan hankula hankula. Da yawa ana samun ƙalubale kala kala wanda babu lokaci ne da za mu ba bayani irin ƙalubalen
Da yake ƙarin haske akan irin gudunmawar da ƙungiyar ta Mu Haɗu Mu Gyara take bayarwa wajen magance matsalolin tsaro a unguwanni, Janar Muhammad Garba mai ritaya ya ce a baya akwai unguwannin da ke fama da matsalar sace-sace, faɗan daba da kuma ƙwacen waya, sai dai zuwan ƙungiyar ta Mu Haɗu Mu Gyara ta yi ƙoƙari matuƙa wajen magance matsalar. Sannan ya ƙara da cewar
Wannan ziyara da muka kawo, ni to me ba abin da ya faranta min rai da ya wuce ta yau duka. Gaskiya fi sabilillahi, domin na gani kun kawo ni wurin ɗan uwana wanda aikin da muka yi tare muka gama, kuma Allah ya sa har yanzu muna da kuma muna ƙoƙarin mu na kyautatawa jama'a. To har Allah ya zo ya kawo shi aka bashi wannan mukami, to muna masa fatan Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya masa jagora. To abin da zan ce kawai shine duk abin da aka faɗa maka ɗin nan, wallahi tallahi babu ƙarya ciki, babu wani abin nan ciki. Ni kaina da na zo, lokacin da na zo na dawo na service nan a anguwanmu da ake kira Hausawa can kusa da masallacin Murtala. Wato baka isa ka fita da magariba ba, ba ma irin mata ba su isa su fita za su je anguwa ba da wata waya su ko da jakarsu ba, ba su isa ba. Kuma gidajen mutane ko ka kulle za a zo a haure cikin gidanka a ɗauki abin da za a ɗauka, kana ji kana gani. Wani ma za a zo a ce ka buɗe ƙofa, in ba za ka buɗe ba za a fasa. Duk wannan mun gani. To da na ji labarin da Sunusi ya zo same ni, ce to ga wannan ƙungiya ga abin da ake, na ce to ni ma daman tun da na dawo nan Kano, tun da na zo Hausawa, abin da nake ƙoƙari a yi shine a samu kwanciyar hankali da zama lafiya.
Da kare dukiyar jama'a. Na ce to ni wannan aiki da aka bani na karɓi shi hannu biyu, kuma zan yi iya duk ƙoƙari na, abin da zan iya duk zan yi insha Allah. To ni ba zan ce ina da ƙoƙari ba, zan ce zan iya yin komai ba, amma muna iya ƙoƙarin mu. Shi Sanusi ya sani duk lokacin da aka zo aka sani cikin wannan ƙungiya, duk abin da Allah ya sauke min na yi daidai gwargwado. To kuma abin nan muka ga ya kamata, shi ya kawo mu shawara, ya ce ya kamata mu samu gwamnati a gaya gwamnati ga abin da ake ciki.
A nasa jawabin, daraktan ayyuka na musamman a jihar Kano ABM Ibrahim Umar ya bayyana farin cikinsa akan ziyarar da ƙungiyar ta Mu Haɗu Mu Gyara ta kai masa, inda ya ba da tabbacin ci gaba da tallafawa duk wani mutum ko ƙungiya mai kishin samar da zaman lafiya da kuma tsaro a jihar Kano.
Maganar tsaro a gaskiya gwamnati na buƙatar ku a wannan lokacin. Waɗansu abubuwan da kuke faɗa sai in ga kamar kuna maimaita abin da kusan kowace ƙungiya take faɗa ne. Ka zo yanzu a Ɗorayi inda matsalar tsaro ta yi kanta, wallahi sai da muka kira, muka nemi izinin gwamna, muka kira attajiran gurin nan. Amma kuɗin da aka yi raising a Africa House 20,000. Wallahi tallahi ba a ƙara komai ba, kuma har aka tashi aka koma gida ba a ƙara ba. Ƙalubalen da muka samu kenan. Saboda haka ɗaya, ku a matsayinku na waɗannan Mu Haɗu Mu Gyara, a ringa faɗakar da al'umma. Damuwan nan ta tsaro ba gwamnati kawai za a barwa ba, a yi haka. A ƙarfafa muku gwiwa. Sannan kuma ƙafa da take gurguncewa, local government. Da za a samu haɗin kan local government, al'umma, ƙungiyoyi irin naku da gwamnatin jiha, abubuwan za su yi kyau. To kaga na farko dai ƙalubalen da local government take ciki har yanzu ba ta da kuɗi. Ba jiha ba ce ta yi, daga sama ba a ba su kuɗi ba ma. Har yanzu suna cikin ƙaƙanikayi na babu kuɗi. To ka gani maganar tsaro ai sai da kuɗi koko. Ya ba a daɗe ba gwamna yake cewa zai samu kuɗi ya ba su a yi wannan abu. Sannan ƙalubale babba wanda ya kawo duk matsalolin nan na tsaro, ina jin guda uku ne. Amma Ummul aba'isin kuma ɗaya, matasa da ba su da aikin yi. Wanda abin nan da kuka faɗa babu daidai da 10,000 za a yi raising ba, dukka al'ummar nan tamu akwai irin wannan damuwa. Akwai. Za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu over over riguna, kayan aiki, menene abin da zai mana wuyayi guda biyu ne, da mota da babur, sai kuma maganar headquarter ta ƙungiya.
A yayin ziyarar an tattauna batutuwa da dama da suka shafi hanyoyin da za a bi wajen magance matsalolin tsaro a faɗin jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan.